Virgin Maid kashi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Murmushin Madam Kubra ta kana ta Hajiya Salma, wayannan akwai wacce kike ganin za ta masa? Amma zai so ta a cikin su kuwa? Ni fa Hajiya Salma tana magana can ƙasan maƙoshinta da cewa, I think so, amma kamar wacce za ta iya mata. Ta ƙare magana tana pointing a wata budurwa wacce shekaru za ta kai 27. Sai farfar suke da ido, duk an kawo gwanjon su wurin Mam Salma. Duk da masifar ta sai wata ta ƙosa ta ga yaron ta Faruk ya aure, ta ga yin jikokinta, shi kuma burin shi lalata mata. Abdulnasir kuma ya ce kan baya buƙatar aure, baya gaban su. Mahaifiyarsa ta zama masa tamkar kawaliya, ta nemo masa mata a tunaninta da daidai da ra'ayinsa, daga haka sai aure. Amma ana kwana biyu sai ta ji ya fita ta yarinya. Madam Kubra ce ta washe baki idan ta za ta samu kamashin wurin Hajiya Salma. Ok, ai babu damuwa. Sunanta Firdausi Tudu, mahaifinta Babba ya soke is Mam Salma ta katse Madam Kubra cike da wulaƙanci da irin tasu ta manya. Ok, kin sanar masu a matsayin mai suka zo masa? Dan ba kai tsaye da suke nuna masa wai soyayya ba. Cikin sauri Madam Kubra ta ce, eh, na faɗa masa a matsayin masu aiki suke zuwa mata. Daga nan sai mu ga abin da Allah zai yi. Yauwa. Yanzu ki kuma da sauran ita ta tsaya. A yau za ta fara aiki a matsayin cook a ɓangaren. Babu damuwa Hajiya. Wallahi ni idan mai shata ce ma zan iya, in dai Umar Faruk ne zai so ni. Shikenan kawai Firdaus tana wani idanu da eyelashes ɗin idanunta dogaye har suna saukowa saman hanci. Ɗan taɓa baki Hajiya Salma ta tana kau da magana tare da cigaba da wani zancen na daban ta da aminiyar tata. Wannan kenan. Zaune Umma take a tsakar gida tana shafa turɓayar tsakar gidan. Malam Kadarko ne ya shigo, hannunsa ɗauke da takarda kamar fom. Sannu da dawowa Abba. Banza ya mata, bai kula ta bai fara kiran sunan Umma da cikin sauri take faɗin, Malam, me ya faru? Wannan kira haka tun daga wajen soro haka? Makarantar ne da yarinyar nan ta samu ba zan bari ba. Kin ji ko? Kin ji na faɗa miki. Don haka ga fom na Islamiyya wannan makarantar saƙafa na biya mata. Makarantar saƙafa na biya mata. Tafiya yanzu ta tafi. Kamun Umma ta magana ta wurga ma Ummu fom ɗin. Ya wurga ma Ummu fom ɗin yana juya fu tare da ficewa yana barin gidan. Kallon fom ɗin Umma ta kana ta kai hannunta tare da ɗauka. Tana duba ne ta ji muryar Umma na cewa, Ummu, wannan makarantar fa dukan tsiya suke ma yara. Su ba sa daina dukan mace in dai ba ta haura shekara 35 a duniya ba. Ko da kuwa mata aure ce dukan su. Shiru Umma ta yi kamun ta ce, babu komai Umma. Ni ce fa Ummul Khairi, zan da miki labarin abin da ke ciki. Dariya Umma ta saka tana faɗa, ƙwarai kuwa autar Umma. Ai na fi kowa sanin wace ce na, don haka ban ce ki yarda kowane malami ya taɓa. Ajiye tsintsiya Umma ta tana ɗaukar hijab ɗinta a wayar shanya tare da cewa, bari na je gidan Shafa'atu da dawo. Umma ai Umma a shekaru za ta kai 37 ko da 8. Ƙwarai kuwa, cewa Umma tana gyaɗa kai. Zan samu takardar haihuwar da na yi amfani da shi ne. Kin ga babu mai duka na. Buɗe baki Umma ta cike da mamaki tana dariya tare da cewa, Umma kenan, ba dai wayo ba. Ai abban naki ma sai dai ya ji labarin tafiyar ki makarantar nan. Je ki dawo mu yi magana. Murmushi Umma tana nufar Umma, hannun Umma ta riƙo tana haɗuwa da nata, tana haɗa da nata hannun kamun ta ce, ina son ki Umma na. Kamun Umma ta mata magana ta juya da sauri tana tafiyar ta zafi zafi ta fice daga gidan. Bayan fitar ta, Umma murmushi ta tana cewa, har yanzu Ummu na bata yi hankali ba. Wauta ga kuma tsiwa. Ana bi da ke lafiya ya sa ba a yi tonon faɗa da su damba ba. Ba za a yi tonon faɗa da su damba ba. Wannan kenan. To da misalin ƙarfe 9 na safe, zaune mom da ɗan nata suke a dining room, yayin da table ɗin gaban su ke ɗauke da kuloli daban-daban na abinciccika da karin kumallo. Cike da murya ta rarrashi irin ta uwa da ɗa, Hajiya Salma ke cewa, baka ganta ba son kyakkyawa, ba ta da wani aibi ba, ga hankali da kuma tsafta. Kallon Muhammad nasa ya kaman ba zai magana ba, sai kuma ya ce, duka lokaci guda kika fahimci na da waɗannan abubuwan da kika lissafo? Kamun Mom Salma ta yi magana ne sai ga Firdaus ta fito hannayenta biyu duka da manyan balls, sai wani kamshi take fiddawa mai daɗin gaske. Lumshe sexy eyes ɗinsa yana da sallaɓinsa ba tare da ya kalli inda Firdausin ke ƙidiri ƙidiri ba. Muryar ta ji tana wani shaƙe shi tare da zaƙaƙawa tana faɗin, "Good morning, sir." Wani irin takaici ne ya kama sa, kallon kansa yana cewa, na miki kama da malami ne? No, I'm my boss. Ta yi magana tana ɗan risinawa don ta lura ɗan tijara ne boss ɗin nata. Ok Firdaus, yi mana serving ma. To, Hajiya Salma ta yi magana tana katse suruka cike da rawar jiki Tana yi tana karkaɗa masa jikinta, don wani straight doguwar riga ta saka roba, ko ina na jikinta rawa yake irin na karuwa. Jollof rice ce with pepper chicken ta aje masa, tana sa hannu tare da zuba masa ruwa a glass cup. Kallon ƙasa ƙasa yake mata kamun a sarari ya furta, "Wow!" Sai kuma ganin momin nasa a wurin ya sa shi basarwa yana faɗin, "Kina gani da kyau kuwa?" Cikin sauri Firdausa ce, "Yes sir." "Okay." Yin magana yana sauke numfashi tare da mata kallon banza. Don eyelashes ɗin idanun nata ya fi ɓata masa rai ma. "Zan yi maganin wannan rawar kan naki, ke ba zan kore ki kamar yadda na saba korar sauran ba. Kafar ki ma idan kika ji wahala zaki kore." Miƙewa yana cewa, "Mom, bar na tafi." Cike da mamaki Mom Salma ta ce, "Ai baka breakfast ɗin Faruk. Ko ba ta yi maka ba ne ba?" "No mom, ina sauri ne. A kai ta apartment ɗina, tana aiki a can kawai. Mejo M Lawal ke son gani na, kiran ujila ne." Miƙewa daga tsaye mom tai tana ɗan hugging ɗinsa tare da masa magana can ƙasa wanda sai shi da ita kaɗai za su ji me suke faɗi. Murmushi yana juya ta da sa ƙafarsa yana barin falon. Yayin da Firdausi cike da farin ciki an ɗauke ta aiki take faɗin, "Safe journey, my boss." Wannan kenan. To Ummu ne ta mawa malamin islamiyyar ƙur da idanu yayin da yake duba birth certificate ɗinta yana ƙarawa, "Amma baki kama da mai wannan shekarun ba, malama." Shin kare lafazi ta wani kame tana cewa, "Bawan Allah, ha ba ka kalle ni da kyawu, shekaru na haka ne. Da wayan mu shagariyar mulkin Najeriya, mulkin Buhari na farko, duk da girman mu. Aure ne ban yi ba har yanzu, shin ya gani a tsotse? Ke kin ganki kuwa kike cewa kanki wani a tsotse? Tubul tubul da ke jazir, za ki tashi ki je ki wani kira min iyayen. Tubul tubul da ke, tashi ki je ki kira min iyayenki." Yi magana cikin tsawon da jin haka yasa Ummu saurin miƙewa tana cewa, "Haba malam, kalle ni da kyau, ni ce dai Malam Yusuf, taho min da gandar Yarbawan nan na zuba ma yarinyar nan." Jin an ce gandar Bayarbe ta sa ta san cewa bulala ce. Haka yasa Ummu kwasa da gudu tana barin ofis ɗin shugaban makaranta. Karo suka ci da Malam Yusuf wanda tana ganin sa sai saurin fiddo da karar da ta samu a gonar Babawo tana watsa mishi duka leda. "Ya subhanallah," ya magana cikin muryarsa ta ustazai don bai san menene ta zuba masa ba. Buɗe bakinsa yana faɗa, "Tal tal." Ya magana ne a makale jin wani abu ya kamar an tsikara masa allura. Sosai sosai fara yin daidai Malam Iliya shugaban makaranta na fitowa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam karar ne," cewar ɗaliban can gefe da aka tare su sun makara za a kirɓe su. Faɗi Malam Yusuf ɗin yayi a ƙasa yana tuma, baya ko ganin wanda ke kansa. Cewa kawai yake, "Ku cire mun, ku cire komai na jikina. Wayyo, a wace duniyar nake?" Wannan kenan. To a ɓangaren womanizing boss kuwa, tun ƙarfe 8 Firdaus ke sa ran fitowarsa daga inner room ɗin shi, amma har 10. Wannan yasa ta murmushi tana wani fara'a. Cikin sauri ta nufi ɗakin da aka bata a matsayin nata na maid ɗinsa. Wasu sexy slip dress ta sako ba bra, ƙirjinta yana yawo rabaɓe rabaɓe, ga ta 'yan lokuta sai juyi take da gangar jikinta. Da bedroom ɗin Umar Faruk ce tana wannan karkaɗa breast gaba da baya. A hankali ta murɗa handle ɗin door ɗin tana kutsa kanta zuwa ƙayataccen bedroom ɗin nasa. Duɗum ta gani babu alamun haske. Wannan haka ya sosai ya bata mamaki, kasancewar ko ina na gidan hasken sola ne, haka har zuwa na apartment ɗin shi. Amma kuma abin mamaki sai ta ga cikin bedroom ɗin nasa duhu. "Hey, what are you doing here?" Saurin juya ta inda ta ji muryarsa na tsayayyen soja babu wasa. Bakin ta fara motsawa tana wani fikil-fikil da idanu. Eyelashes ɗin na rawa kamun ta yi wani magana ne ta ji ɗas, sai wal haske mamaye ko ina. Juyawa ta tana kallon inda yake zaune tsakiyar lafiyayyen bed ɗin shi. Lumshe ido Firdausa tana buɗe su tare da furta, "Masha Allah." A hankali ta fara tunano kanta a cikin wannan daular arziki. Ni ko shi kaɗai ne aka bar ni rayuwa da shi, na cika mai sa'a. Tabbas na san na zo duniya da goshin arziki. Tunda ya mata maganar farko bai tanka ta ba. Dan komawa ma yana jan blanket, kasancewar weather ɗin da ake cikin sanyi, cikin na sanyi ne. Mintuna 5 ta ɓata a tsaye tana nazarin komai na Umar Faruk. Kamin ta fara taka a hankali tamkar tarwaɗa tana isa gare sa. Boss, ta yi magana ta da kame kame. Jiya shiru, jin yayi shiru ya sa Firdaus cewa, "Oh, I think he slept, so what I'm going to do now?" Ta Yan magana tana saka yatsar hannunta a baki tare da ɗan ciza tana lalubo mawa kanta mafita. Motsin su wanda ya sa ta saurin juya tana, "Yes boss, remove off your nighty dress." Eh, ta magana tana zaro idanunta waje. Ita take tunanin hanyar faɗawa tarkon soyayya, daga haka sai aure, kuma ta ji magana ya sauya salo. A'a boss, kana cikin hayyacinka kuwa ko dai wani abu kake sha ne? Open your eyes and see who is in front you. Na me Fido, your cook. Ke cewa ne ki cire kayan jikinki saboda na gani ina so. Kana so na? Ta faɗi zancen tana lafiya ƙirjin tare da wani idanunta akan Umar ɗin da yake miƙewa daga riginginen da yake. Kallon ido cikin ido ya mata, giransa a haɗe tamkar arrogant, yana cewa, "Ba ke nake so ba, albarkatun jikinki nake so, I mean your body." Yin magana yana kallon fuskar Firdausi da farin cikinta ya koma ciki. Gani ta ya kalle ta, sai kuma ta kai kallon sa zuwa ƙasan cinyoyinta. Fiddo mata da harshen sa yayi yana lasar ƙasan leɓɓansa wanda tana cewa da tantiranci. Sauran baya tana cewa, "No oga, I can't do. Ba zan iya ba. Tunda abin naka ba aure na za ka yi ba, daga yau cook ɗin ma na bar shi." Wani irin takadarin dariya ya saki kamin ya juya, kamin ya ɗaga kafaɗarsa alamun okay. Juya Firdausi cikin sauri tana faɗin, "Good night," wanda san bata tsaya sauraron me za ta faɗi ba, me zai faɗi ba, ta nufi hanyar ficewa daga bedroom ɗin. Hannunta ta saka ta murɗe handle ɗin door ɗin nan ta ji ƙofar a rufe. Cikin sauri ta juyo tana faɗin, "What is this? Me wannan kuma? Ka buɗe min ƙofa please." Ta ƙare magana tana kwantar da muryarta. Dan duk tsoron Umar ne ya gama ya kama ta ganin sa da ta yi a cikin bargo, tabbas ta san da wuya da akwai kaya a jikinsa. Gashi ta gan shi karɓashi shi tamkar ƙirar samudawa. A tsaye ga zati. Ga wannan shegen munafikin sajen da ya aje saboda gyara, har cikin dare sheƙi ma yake. Idan ka gansa a zahiri ba za ka ce soja ba ne saboda gayunsa ɗan gayu ne na ƙarshe. Ga tsafta, sai dai sam duk tsaftar shi baya ƙyamatar mace. Ko ya take zai yi sex da ita, daga baya sai ya koma ya yi ƙalƙalin yadda ta gan shi. Daga baya sai ya yi ƙalƙali. Yadda ta gan shi ɗin ne duk karuwancin Fido sai da ta ɗan firgita. Wani ya yi mata banza sai da saurin nufar inda ya juya baya yana kwanta a abin shi. Hannunsa ya kai yana kashe hasken ɗakin gabaki ɗaya. Cikin sauri da ya cira da kuma rashin kunya Fido ta tsaya a kansa tana cewa, "Oga, na ce na haƙura ka." Kamar ta ƙare magana dai ta dai bata sanya a kai ba ta ji ta saman bed ɗin. Ko da hannu ɗaya ya ɗaga ta Allah masani. Cikin sauri ta yunƙura za ta miƙe, kawai ta ji ya murgino ta jikinsa. Hannunsa ya sa a rigar jikinta, ji kake ƙya ƙara murgino ta yana kwanta da ita bed ɗin ta da haihuwa saman. Lumshe ido Firdaus ta tana jin wani irin warm up mai daɗin gaske. Goga jikinta ta ji yana yi da na goga jikin ta ji yana yi da nata cikin wani irin salo. "Oh God," ta ce tana ƙara maƙalewa jikin nasa. Jin ƙamshin take mai daɗi. Su ƙirjinsa ta ji yana goga breast ɗinta, wanda a hankali ta sa hannunta tana gogar ƙirjinsa tare da fara sakin masa kalamai masu daɗin saurara. "You are so gentle, romantic, sexy." Shh, ta ji ya sa mata yatsarsa a leɓɓanta. Cikin sauri ta buɗe bakin tana saka yatsar hannun nasa tamkar wanda ya kama sweet banana ɗin, tana wani irin sucking tana tsotsa cikin salon bariki irin nata. Nan take sweet banana ɗinsa ta miƙe ta fara haniniya tare da harbin iska. Pat pat pat. Hannu ta saka ta kama banana ɗin tare da mulmula ta, tana matsa masa ita cikin wani irin salo. "Ina so na sha," ta magana in a romantic way. Wani yar ya ji wanda ya sa shi murmushi yana sakar mata ragamar nasa duk. Ɗagawa daga cikinta yana zama a saman bed ɗin kamar mai tsugunno, ita kuma tana kwance ba tare ta tashi ba, ta miƙo da kanta tana sunkuyowa ƙasan hajiyar lagwadar tasa. Hannu ta saka tana taro sweet banana ɗinsa tare da fara shan masa tana latsa tun daga farkon har zuwa twins ɗinsa. Laso ƙasa take inda ruwan ke fita yana taruwa, tana wani irin karkaɗa harshen ta tare da rawa da shi karkar karkar. Jin haka ya sa Firdaus ƙara ƙaimi wurin aikinta babu sanyi. Hannu ta saka tana daɗa tura bananarsa a ciki kamar zai taɓa maƙoshinta, sam kuma bata daina aiki da hannayenta wurin shafa duk sassan jikinsa, musamman ma saman tits ɗin shi. Sai murza kan nipples ɗinsa take tana wani irin nishi, haka shi ma ya fara gurnani. Jijiyar banana nasa ya cika mata baki yana kumbura kamar zai raba bakin nata. Ita ko riƙe shi ta Riƙe shi ta kan da harshen ta ta isa yana gab da su suɓule mata ne da ji ya fara mata barin madararsa duka ya cika mata baki, haka fuskar ta. Lashe madarar take tana ci gaba da murzar jikin nasa, wanda jin tana shirin zauta shi ne ya sa shi saurin gicciyo ta yana hayewa samanta tare da fara sukuwa a jikinta. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Virgin.